A daidai wannan lokaci da shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya kai ziyara ƙasar China, wanda muka kawo muku bayanai akan yadda shugaban ƙasar China ɗin Xi Jinping ya baza capacity, ya nuna wa Trump ƙarfin izzar mulkinsa, tare da nuna masa cewa shi ma fa karinsa ya kai tsaiko, sakamakon ƙin zuwa taro shi da ya a filin jirgi. Ya zauna a fadarsa, ya tura yaransa suka je filin jirgi, wanda yaran shi Xi Jinping, shugaban ƙasar China, su ne wa'anda suka je suka taro Trump ɗin, suka kawo shi har fadar shi shugaban ƙasar China ɗin, suka zauna aka tattauna abubuwan da za a tattauna da sauransu. Sannan aka je wuraren da ake so a ɗan je a ɗan ƙara tattaunawa da sauransu. Duk da irin izza da girman kai na Trump, wanda wannan yake Trump yake ganin duk duniya ba ya shi, amma a wannan lokaci shi shugaban ƙasar China ya nuna masa wannan izzar. Yanzu haka, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku abubuwa guda uku wanda su ne suka kai Trump ƙasar China. Abubuwa guda uku nan, insha Allahu, za ku ji su. Na ɗaya, a kan ƙasar Taiwan, taƙaddama da ke tsakanin China da ƙasar Taiwan da kuma America. Sannan na biyu, harkar kasuwanci, dangantakar kasuwanci, yacce za a dangantakar kasuwanci ta ɗaure tsakanin America da China. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da Donald Trump ya kai shi, abin da ya sa Donald Trump ya ziyarci ƙasar China. Ba don komai ba, ya gano cewa idan bai yi ƙoƙari ya jawo China a jiki ba, yana America na ruwa, saboda yanzu China ƙasarta ta kai tsaiko. Na uku shine uwa uba, wanda al'umma ya san sun san abin da yake faruwa, shine akan ƙasar Iran. Akan batun ƙasar Iran, Iran ta shige wa Donald Trump hanci, ta ƙudindine shi, ta ƙudindine shi. Trump ya rasa yacce zai yi da Iran. Yaƙin nan da ake, Iran ya ɗauke shi wasa, gani yake cikin kwana 2, kwana 3 zai gama da Iran. Ashe abin ya fi ƙarfin haka. Iran ta kai matakin da bai taɓa tunani ba a duniya ashe. Kuma ya san cewa China tana da ƙaƙƙarfar alaƙa da Iran. Tana da ƙaƙƙarfar alaƙa da Iran, tana ganin cewa idan China ta gaya wa Iran, Iran za ta ji. To ya zo neman kamun ƙafa da shi shugaban ƙasar China a kan Iran, yaya za a samu a sulhunta abubuwan da shi Trump ɗin yake buƙata a samu daga wajen Iran, musamman game da mashigar Hormuz ɗin nan da Iran ta danne da kuma ta ruwa ta tsaki, ta hana duk wani wanda ya sa mata takunkumi wucewa, da kuma maganar makamashin nukiliya. Wa'annan abubuwan ba ƙaramin tayarwa da Amurka da shugabansu Trump hankali yake ba. To wannan shi ya kai su, shi ya kai shi da shi da wa'annan muƙarraban nasa. In Allah ya yarda, ‘yan uwa, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu bar ku da Malam Usman a ji cikakken bayani da ya zo da shi akan wa'annan abubuwa guda uku da shi Trump shi ne ya kai shi China.
Abu guda uku ne ya kai Donald Trump ƙasan China, inda ya je gana da President Xi Jinping a China, inda suka gana a birnin Beijing, ya sauka ƙarfe 10 GMT. Na farko shine ya je akan maganan ƙasan Iran da kuma kasuwanci da kuma magana akan Taiwan. Inda suka gana da shugaban ƙasan China Jinping, suka gaisa a wurin military band, suka tsaya a tsakiya. Shi ma shugaban ƙasan China ya gaisa da entourage na Donald Trump. Daga ciki akwai Secretary of War Pete Hegseth da kuma Secretary, United States Secretary Marco Rubio. A tattaunawan da suka yi shine shugaban ƙasar China ya ce America su daina ganin ƙasar China a matsayin abokanan gaba, rather su ringa kallon su a matsayin partners, you understand, ‘yan uwa, su ringa kallon su a matsayin ‘yan uwa. A bisani shi ma Donald Trump ya tattauna batun yadda China take kallon ƙasan Taiwan a matsayin self-acclaimed government, Self-acclaimed government, wanda suke claiming cewa su ƙasa ne, while China suna kallon su a matsayin they are part of China, suna duba yiwuwan cewa za su daina saida wa ƙasan Taiwan makamai, za su daina saida musu makamai. Kamar yadda na gaya muku, shi ma na farko kenan. Na biyu kuma sun yi magana akan agriculture, that is kasuwanci da kuma noma akan tsakanin ƙasan China da ƙasan America. Sannan kuma sun yi magana akan ƙasan Iran, wanda shine main that is bone of contention, abin da ya kai su, wanda shine main target ɗin ƙasan America, abin da ya kai China, because kowa ya san China partners wannan ne, suna da halaƙa mai ƙarfi da ƙasan Iran. In fact, halaƙarsu da ƙasan Iran har ya fi na ƙasan Rasha ma. Wato ƙasan Iran sun fi jin maganan ƙasan China fiye da ƙasar Rasha saboda kasuwanci, mu'amala, military mu'amala, saboda su ƙasan China suna saida wa Iran makamai, suna siyan makamai a gunsu, suna taimakon su da makaman da basu da shi, sannan kuma suna taimakon su da abubuwa da yawa. Don haka kuma su suke siyan 80% na mai ƙasan Iran. Lokacin da aka sa takunkumi wa ƙasan Iran, Iran tana cikin wani hali, mawuyacin hali, suna cikin hali na tashin hankali. Duniya ba ta siyan mai ɗinsu. Ƙasan da ta siyan mai ɗinsu ma za a sa mata takunkumi ko kuma za a sa mata tariff, kusan 50% tariff. To ƙasan China da take siyan mai ɗin ƙasan Iran, wacce 80% na mai ɗin ƙasan Iran yana zuwa ƙasan China ne. So Iran ba za ta manta ba, lokacin da take cikin tashin hankali da fitina, ƙasan China ne ta wanke mata matsalanta. So suna ɗaya daga cikin one of the biggest allies na ƙasan Iran. Wato abin da ya kai ƙasan America shine America ta je ne ba don komai ba saboda Iran sun buɗe wani policy, wani doka suka sa. Dokan shine duk wani ƙasa wanda ta yi amfani da wanda ta kai mata hari, wanda ta yi attacking ɗinta, wato suna nufin cewa United States, America kenan, Israel da kuma United Arab Emirates, wanda suka yi amfani da jirgi suka kai hari ƙasan Iran, they are not allowed su wuce Strait of Hormuz. Ko ya za su yi, ko sun biya transit permit, ko sun biya compensation, ko sun biya diyya, ba a ba su dama su wuce Strait of Hormuz ba. So wannan ya tada hankalin Donald Trump da ƙasan America gaba ɗaya cewa ba wani vessel, ba wani jirgin mai da zai wuce wannan Strait of Hormuz na America da Isra'ila da kuma United Arab Emirates. Har ma idan kuka iya tunawa, sati ɗaya da ya gabata, America with the coordination of United Arab Emirates, America da jirgin yaƙinta sun taho, inda suka zo za su buɗe Strait of Hormuz, jiragen su suka kama hanya za su fita, za su wuce, inda ƙasan Iran ɗin ta yi warning ɗin cargo vessel na ƙasan America da Dubai, that is United Arab Emirates, kar su wuce. Suka yi warning ɗinsu. Ashe sun samu goyon baya ne daga warship, jirgin yaƙin ƙasar America wanda yake tahowa daga ƙasar United Arab Emirates, yana nuna musu cewa su za su kare su, su taho, su taho, za su kare su. Su kuma sojojin ƙasar ruwan Iran suna warning kar su wuce, kar su wuce, kar su wuce. Sai suka wuce, sai suka yi attacking ɗinsu. Iran ta yi attacking ɗin wannan jirgin vessel ɗin. Wannan ya kai sanadiyan cewa aka ringa fafatawa tsakanin sojojin ruwan ƙasan Amerika da na Iran, wanda ya sanadiyan cewa Iran ta harbe jirgin mai na Amerika da na Dubai guda biyu, wanda su ma har suka yi attacking ɗin su. Kuma Amerika suka yi attacking, washe gari suka kai hari a kudancin ƙasan Iran da kuma a Malta. Suka kai hari a wannan, inda suka ce sun kai hari ne a jirgin sojojin jirgin ruwan ƙasan Iran, sun kai musu hari ne na ramako. Iran ma ta kai hari a cruise missile har ta kai sanadiyan nitsar da jirgin yaƙin ƙasan Amerika. Wannan ya tada hankalin ƙasan Amerika matuƙa, har Amerika yanzu ta je tana roƙon China, China ta sa baki, Iran ta bar ta dama ta ringa wucewa Strait of Hormuz. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Wannan shine jajircewa, wannan shine jajircewa, resilience da ƙasan Iran ta nuna wa duniya cewa za ta iya yaƙi da taimakon Allah, kuma Allah zai bata nasara. Yanzu ta yi yaƙi da taimakon Allah, Allah ya bata nasara. Su waye da nasara? Idan Amerika ta yi nasara, za ta zo ta roƙi China a roƙi Iran?
Ba ta roƙe ta ba. So saboda su Iran ne suka yi nasara, shi yasa America ta je tana roƙon China ta zo ta roƙi Iran akan Iran su duba yiwuwan sake jirgin America da Isra'ila da United Arab Emirates su wuce wannan Strait of Hormuz. So amma China ba su ce komai ba tukunna fa, ba su ce komai ko za su yi magana wa Iran ɗin ko kuma yaya ne, ba su ce komai ba tukunna. Saboda policies, na farko policy da suka sake kenan, jirgin duk wani ƙasan da ya attacking ɗin ƙasan Iran ba zai wuce ba. Na farko kenan. Na biyu shine duk wani jirgin da ya ba da sansanin sojanta ko na sama sararin samaniyanta wurin kai hari wa ƙasan Iran zai biya compensation, zai biya diya na damages, critical infrastructure damages da aka yi wa ƙasan Iran, wato manya-manyan critical infrastructure irin su power plant da sauran wurare mai muhimmanci a ƙasan Iran da aka kai hari, to sai ya biya diya, sannan a bashi transit permit sannan ya wuce. Na farko, na biyu kenan. Na uku kuma, duk wani ƙasan da aka haɗa kai da shi da Amerika wurin sa takunkumi wa ƙasan Iran, shi ma in ya zo wucewa sai ya biya diya, compensation, kafin ya wuce. Duka ƙasa irin Qatar sun yi compliance, sun bi doka. Faransa sun bi doka. Ƙasashen Turai da yawa sun yi compliance, sun bi wannan dokan, kuma suna biyan, sai sun biya compensation, sai sun biya levy, sai sun biya haraji kafin su wuce, 2 million haraji a kuma kuɗin ƙasan Iran kafin su wuce. Sai sun tura saƙo wa email address na pgsa.ir, sannan ya yi confirming, sannan a baka account number ka biya a bank ɗin ƙasan Iran kafin ka wuce. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah sa mu dace.
Jama'a, masha Allah, an ji cikakken bayani a kan abubuwa uku wanda su ne suka kai Trump China don neman haɗin kan ƙasar China. Yaya za a cimma muradai akan wannan abubuwan guda uku, musamman wanda jigo a ciki shine kamar yacce muka kawo maganar Iran, yaƙi tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran da ake fafatawa, wanda Iran ta zama masu ƙadangaren bakin tulu. An ji maganganun da Malam Usman ya kawo akan haka. Jama'a, me ra'ayinku? Me za ku iya cewa akan wannan batun? Ku kuna ganin Rasha, Iran, China za ta ba wa Amerika haɗin kai a kuwa akan wannan muradan da Trump ya je mata da shi? Muna so duk mu ji ra'ayinku a comment section. Fatan mu dai a nan, Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kawar da kafirci da kafirai. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, amin. Ku dai kasance dai tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da ke faruwa ta fanni daban-daban, fannin siyasar duniya, diflomasiyar duniya, fannin addinin musulunci da sauransu, duk za ku dinga samu daga gare mu insha Allahu. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.